Gidana, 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 gidana. Gidana ba gidan kowa ba. Gidana ba gidan kowa ba. Ita dai duniya makaranta, abin da ke cikinta nake fahimta, kuma da buri ake tabarinta, wayo ni duniya budurwar wawa.
To in ka san baka da abin da za ka gaya mun, to ka tashi ka fita. Ni na da abin da zan yi a cikin ɗakin nan.
Don Allah, Hajiya, ki haƙuri da abin da ya faru.
Lallai. Watan sai yanzu ne kake da lokaci na ko?
Ba haka ba ne ba. Lokacin da muna asibitin gaba ɗaya hidima asibitin ne wallahi ta hana ni na dawo ni miki bayani.
Allah mun gode maka. To baka da lambar wayata?
Don girman Allah Hajiya ki haƙuri. Wallahi bana so na tayar miki da hankali ne shi sa ban gaya miki ban faɗa miki ba.
Ga tashin hankali kuma na nawa? Banda wannan da ka saka ni a cikinsa.
Don Allah ki haƙuri. Wallahi na yi nadamar abin da na aikata. Dalilin da ya sa ban kira ki ba kenan, na ce idan na dawo na miki bayanin komai.
Shikenan ya wuce. Amma ina so ka daina yanke hukunci a cikin ɓacin rai.
Insha Allah hakan ba ta sake faruwa ba.
To ya masu jikin?
Jiki da sauƙi. Don ita na ma tare muka dawo da ita yanzu.
To ita ko zuyan fa?
Eh, tare muka dawo gaba ɗaya.
To ya bata zo na ga jikin nata ya yi ba?
Da yake akwai gajiya ina jin wanka ta je ta yi.
To yanzu kai, me likitan ya gaya maka yake damun yarinya?
Hajiya barka.
Barka.
Amma dai ba jikin yarinya ne ya ƙara tashi.
Himma, ganin ta kai na ɗauko ta a kai na ranga-ranga zan fita da ita ba ta numfashi ba da ƙafafuwanta gaganta ba da zaka tambaye ni wai wani ma ko jikinta ne ya tashi? Ba na son shiga sabgar da ba taka ba fa Himma a gidan nan.
A to ai gani ne da an ɗauke ta magare magare an tafi, kuma yanzu an dawo za a ƙara fita Hajiya.
Sannu mai gidan. Wato yanzu har ƙirga fita na ma kake yi kenan Himma a gidan nan. Ba na son shiga harkar da ba taka ba, kaka ƙara yi min haka.
Allah ya baki haƙuri. Allah ya huci zuciyarki.
Ka riƙe shi da kyau domin kuɗi na sa sosai, na sha wahala kafin na karɓo shi.
To kai ya maganar kariyar ta ka ce duk gaba ɗaya za ka karɓo, yayi na ga ka karɓo iya tashi.
Kai fa wani lokacin gaba ɗaya ba ka ganewa. Yanzu wannan yaron nake so a gama da shi tukunna kafin na zo kanka.
Kai ba wani fa magana ake ta kariya gaba ɗaya ya kamata fa mu ma a mana.
A kan Nawas ko nawa ne zan iya kashewa.
Wani tun da muka zauna ban ji kayi magana asarar da muka yi ba.
Wani lokacin ba ka ganewa, damuwa ta ɗaya ce. Kawai Nawas ya samu kariya. Wannan asara duk za mu iya mai da ita.
Rashin godiya Allah ne kawai, ko je ba an samu kuɗi ka kashe ba? Za ka ringa magana an sa mana hannu.
Ok, kai ba kai asara ba kenan?
A'a, ni ba wata asara ne, kullum cikin alsheri nake.
Ni jiya kuɗin ma na samu ban kashe shi ba, babanmu ne ya gano kuɗaɗen mu a cikin jakar bos.
Kai, wai ya abin ne yake ne? Anya ko magana ta bata kan hanya?
Ba ni da dabi da kowa, waye zai sa mana hannu?
Yanzu haka zaki zauna? Shi kenan ke kin zauna kenan kin zama tabarma kowa ya zo ya taka ki ya wuce. Duka 'yan gidan tun daga kan manya har yara. Ke ki yi shiru kawai ba abin da ya dame ki. Ke wai baki magana ko? To ki ci gaba da zama haka. Wallahi ki dage duk wanda ya maki ke tun daga kan babar tashi ma kar ki raga mata wallahi. Tunda ai in ita ma in tana goyon bayan shi ita ma kar ki raga mata. Duka ki wanke su soso da sabulu. Sai ki zauna suna rena maki wayo.
Ni dai anti, ni dai ba zan yi faɗa ba.
Duk mai haƙuri Allah yana tare da shi. Kin ga ba yanda za a gaban 'ya'yanmu mu je mu ta rigima, 'ya'ya sun girma. Kin ga ba zai yi ba. Ni dai ina gaya ma Allah kuma na san insha Allahu Allah zai shiga lamarina. Amma ni dai yanda kike faɗa an yi hayaniya an yi faɗa, gaskiya ba zan iya ba. A gaban 'ya'yanmu za mu je muna ta faɗa na, kin ga ba zai yi ba.
Ai ba a ce kake yi addu'a ba, addu'a ya zama wajibi. Duk ɗan musulmi ya yi ta. Ya wajaba a kan shi. Amma kuma an ce in kana da kyau, ka ƙara da wanka.
Ni dai na bin ma Allah, duk abin da Allah ya mai kyau ne. Allah yana tare da mai gaskiya. Insha Allahu gaskiya za ta yi halinta insha Allahu. Ni da ku taya ni da addu'a kawai shi ne.
To shikenan, tunda ba za ki iya ba sai ki zauna. Ba za ki iya rigima a cikin gidan ba, kowa da kowa ya zo ya riƙa rina maki wayo cikin gida ko? To ki ci gaba, ki zauna, haƙurin ki ya baki abin da kike nema.
Jiya shi dama ba ka da hankali. Abin da bai taka kara ya karya ba shine har ya kai ga saki.
To ai baba, na ɗauka ke ma za ki farin ciki da hakan. Tunda na ga ke ma kina so a yi hakan.
Zan yi farin ciki da ka sake ta da farko da shaiɗan ne ya so ya wasa da zuciyata. Wannan al'amarin ya kawar min da duk wani duhun da ke cikin zuciyata.
Baba, duk wannan tashin hankalin da muka shiga ciki ba ita ce sila. To me yasa ba zan rabu da ita ba?
Kai, wannan fa ita ce matar rufin asirinka. Idan ka rabu da ita, waye zaka ina zaka kai 'ya'yanka? To idan kana tunanin Fauziya za ta riƙe maka 'ya'ya, to ka daina tun wuri, ka je ka dawo da matarka wa 'ya'yanka. Tabbas akwai alamun tambaya a kanka. Yanzu kai in banda abinka, mai 'ya'ya biyu bata iya riƙe maka 'ya'yanka ba, sai wacce ba ta da komai za ta zo ta riƙe maka 'ya'ya amarya. Bari ka ji in gaya maka, umarni biyu zan baka. Kana ji na? Duk yanda za ka yi, ka yi ƙoƙari ka dawo da Zinatu gidan nan. Kuma ni ba da yawuna ba idan ka ce za ka yi aure. Shi ne, ka tsaya kana kallo na, baka bani amsa ba. Kai baka tayi ka tafi ba, to ko ni in tashi in koma falo in ƙyale ka. Shikenan, bari in ban maka ɗakin ka zauna a ciki.
Gidana, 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 gidana.
Hello, salamu alaikum. Barka da warhaka yallaɓai. Masu jiki da sauƙi.
Gidana.
Masu jiki da sauƙi. An sallame su a tintini.
Gidana ba gidan kowa ba. Ita dai duniya makaranta, abin da ke cikinta nake fahimta. Kuma da buri ake tabarinta, wayo ni duniya budurwar wawa. Budurwar wawa, wayo ni duniya budurwar wawa. Budurwar wawa, wayo ni duniya ku kyakkyale ta.
Ya isa, ya isa haka, kada ki ji tsoro, kin ji?
Baƙaƙen aljanu aka haɗa ta da su. Amma kar ku damu, mun cire su. Amma duk da haka suna da taurin kai, saboda ba daga yankinmu suke ba. Don haka dole sai mun yi babban aiki a kanta.
Shikenan na shiga uku. Ashe Zinatu kisan mummuke take ta min. Ina nawa aikin, ita ma tana nata.
Ki don Allah, kar ki wani damu kanki. Duk cikin garin nan babu wani boka da ya isa aikin shi ya shafi aikin boka Dabo.
Don gaskiya kika faɗa, yarinya.
Ungo wannan. Wannan a samu kabarin mahaukaci, abin da kwalbar a ciki. Duk wasu aljanu da suke jikinta za su koma cikin kabarin, kuma har abada ba za su dawo ba.
Boka, zan iya aikin nan da kaina kuwa ko kuma bawa wani zan yi ya yi min?
Idan har za ki iya haƙura da ciwon ƙirki, to za ki iya ba wani ya miki.
A'a, shikenan ma boka, a yi mata afuwa, za ta yi da kanta, ba matsala. Za mu yi da kanmu.
Wannan kuma ki samu mushen baƙar kaza, ki yi farfesunsa, ki ba surukarki ta ci. Kamar yadda kazan nan ba za ta tashi ba, ita ma ba za ta sake shiga lamarin aurenki da mijinki ba. Zuciyarta za ta mace, ba za ta sake shiga lamarin ɗan nata ba. Amma duk yanda za ki yi, ki san yanda za ki kada yaranki su ci naman nan ko mijinki. Idan kuma haka ta faru, to kar ki yadda ki zo neman makari a wajena. Ki san yanda za ki.
Ba zan jawo shi ba don kin sa an je an fito da ɗanki. Amma ki sani duk abin da ya taso, kar ki neme ni. Akwai dalilin da ya sa na zo ƙofar gidanku domin in faɗa miki wata magana wacce za ta amfane ki. Za ki iya ba wa Fauziya riƙon 'ya'yanki?
Zan amince ka auri wata macen, ka ba riƙon ‘ya'yana, amma dan Allah, kar ka ba wa Fauziya riƙon ‘ya'yana.
Babu Mairo ta bani umarni in mai da ke gida, amma bata bani umarnin in mai da igiyar da ke tsakanina da ke ta aure ba. Idan har kina da buƙatar zama da 'ya'yanki a gidana, to ina da zaɓi guda ɗaya idan har za ki amince da shi.
Na shirya karɓar duk wani zaɓi matuƙar za ka bani da ‘ya'yana.
Ba zan taɓa amincewa yarana su zauna a wani waje ba. Kuma abin da nake so da ke shine wannan magana ya zama sirri a tsakanina da ke. Duk ranar da kika bari baba ta gano abin da yake faruwa, to abin ba zai mana daɗi ba ni da ke.
Zan koma a matsayin matarka ne ko kuma zan koma a matsayin zaman ‘ya'yana?
Na tsane ki Zinatu. Tun da nake a rayuwata ban taɓa shiga tashin hankali irin wanda nake ciki yanzu ba. Idan har kin amince, za ki koma gidana da 'ya'yanki, amma ba da igiyar aurena ba. Wannan shine matsayata.
Dan Allah Zinatu ki shiru. Saboda ba na son Umma ta fahimci halin da ake ciki, shi yasa fa na ce ki fito waje.
Ya kike so in yi, Karima? Wannan wace irin ƙaddara ce take bibiya ta haka?
Ƙaddarar da mata da yawa suke fuskanta a rayuwarsu, Zinatu.
Gaskiya ba zan iya amincewa da sharaɗin da mai nasara ya kafa min ba, saboda ƙarshen tozarta ce a gurina.
Kowace mata suna da kalar tasa ƙaddara, idan kika ji ƙaddaran wata ma sai ki ce take aljanna ce. Ki ɗauka wannan jihadi za ki yi shi ne domin 'ya'yanki, Zinatu. Saboda farin cikin 'ya'yanki za ki iya haƙura da naki farin cikin, Zinatu.
Ba dan kai ba, ba dan kai ba, da ban zo ba. Ba dan kai ba Allah, da ban zo ba.
Maganan gaskiya, wannan magana abun a tausaya maka ne. Ta ya za a ce a wannan zamanin da muke ciki mutum ya nemo naira miliyan 1? Ai abin dubawa ne.
Gaskiya ba na so ya san cewa na taɓa masa kuɗi. Shi sa ma kwata-kwata ban faɗa masa ba.
Eh, dama gara da baka sanar da shi ba. Zan samu naira miliyan 1 in baka idan kana da buƙatar haka.
A ina ki samu naira miliyan 1?
Sata zan yi.
Satuwa kuma? Ah, ai ban san ki da haka ba. Ba halin ki ba ne wannan.
To shikenan, idan har ka yarda da magana ta, bana buƙatar wata tambaya.
To shikenan. Duk da dai kafin in zo na faɗa miki akwai albishir da dama da zan yi miki da kuma maganganu da zan gaya miki. Amma sakamakon kin faɗa min wannan, to na bar maganganun, na bar su a matsayin tukuici a gare ki.
Tukuici? Wannan wace magana ce da tun kafin a faɗe ta har aka bani tukuicinta?
Ramlat,
Na'am.
Ina so zan aure ki.
Eh?
Ina so zan aure ki.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Umma, dan Allah kar ki ce ba za ta koma ba. Tunda ummansa ta sa baki, dan Allah kawai ki bar ta ta koma.
Ai dama ni ba su koma ne ba na sanyi ba. Wulaƙanci ne ba na so. In aka ce aure kuma wulaƙanci ya shiga, kin ga ai magana ta ɓaci.
Umma, ni ma na kafa mishi sharaɗi. Matuƙar bike da in koma ba, wallahi ba zan koma gidansa ba. Shi ne ya roƙe ni akan Babu Mero. Matuƙar idan bai dawo da ni ba, to ta ciran shi zai ɓaci.
To shi kenan, tunda har mahaifinsa ta sa baki a cikin al'amarin. Dama ni saboda rashin kunya da ya yi min ne, kuma na ga bai san ya zo ya ba da haƙuri ba, shi yasa da na ce ba za ki koma ba.
Umma, wallahi ba haka kawai Fauziya ta bin Mai Nasara ba. Ko ɗazu malam ya gaya min cewa Zinatu ta zage da addu'a saboda akwai al'amarin sheɗanci a cikin al'amuransu.
Ba wani shaidanci da ya gagari Alƙur'ani. In dai ta riƙe Alƙur'ani da salatin Annabi kuma ta bi da sadaka, insha Allah wallahi sai ta fi ƙarfin kowa.
Wannan haka yake Umma. Ko da wani abu ne ma ya tashi samanta sanadiyyar addu'a da take yi, Allah ya da wani abu ba zai taɓa samanta ba.
To, ai sai ki tashi ki shirya, inda kin ga yanzu magariba ta gabato, sai ta je ta raka ki.
Haba Umma, da wuri haka?
To me za ki jira? Ko suke kuma shi ɗan sake tasiri a zuciyarki kuma wani abin ya sake faruwa. Ki yi haƙuri kawai ku tafi.
To shikenan Umma, zan je na haɗa kaya ne.
To, bari ni yanzu na samo mana abin hawa.
To shi ke.
Ai na gama ni tun ɗazu. Kin ga sauri ma nake yi in je in kai mata kafin Mai Nasara ya dawo.
Ki tabbatar Mai Nasara bai je wajen Baba ba. Kin san yana zuwa zai iya cin naman nan, idan har ya ci kuma to kin san abin da zai biyo baya.
Kaman kuwa kin san kura ne, don wallahi idan shi isa idan nama sai ya ci. Ai shi yasa ma ban dafa da yawa ba. Da na ɗauko naman sai na ɗibi ɗan kaɗan na dafa saboda kar ma ta ci ta rage wani ya zo ya ci.
Ina na wasfa, kin san ɗan wajenta ne, ki tabbatar bai je ba. Gudun kar a yi kitso da kwarkwata.
Ke yana cikin gidan nan kuma ma yana cikin ɗaki ya rufe ɗaki, shi yasa nake so in yi sauri in kai wa Baba ta ci naman nan tun kafin ya fito.
Shikenan, sai ki kula da ɗayan maganin. Zuwa dare ki san ta yanda za ki yi ki fito. Ina fatan kuma an samo kabarin mahaukacin.
Ai in gaya miki, da ƙyar mai gadin nan ya buɗe mana makabartan nan, ke sai da muka bashi cin hanci fa ya buɗe, sannan kuma ya faɗa mana daɗaɗɗen kabari ne don shekaru da yawa ya kwashe.
Wannan ba matsala ba ne ba. Matuƙar dai mahaukacin ne a ciki, shikenan mun samu abin da muke so.
Mm, haka ya faɗa mana. Kin ga na ji motsi, zan kirawo ki anjima.
Kar ki ce haka baby. Sanin kanki ne babu wata ƴa mace da nake kulawa in ba ke ba. Shi sa na ga babu wacce ya dace in aura in ba ke ba.
Saboda ka san bana yi maka gardama shine zaka zo min da wannan maganar a yanzu?
Ba haka ba ne ba. Ina da damuwa a cikin zuciyata. Kuma ina so in samu wacce za ta riƙa ɗebe min kewa domin in samu salama a cikin zuciyata.
Amma dai ka san ba zan zauna tare da matanka ba ko?
Na sani, ni ma kuma ba zan iya haɗa ki da su ba.
Na amince, amma da sharaɗi ɗaya.
Faɗi sharaɗin naki, insha Allah ba zan baki kunya ba.
Ka fi kowa sanin bana son takura. Wannan dalilin ne ma yasa bana buƙatar aure kwata-kwata a cikin rayuwata. Idan ka amince, za ka bar ni na yi duk abin da nake so bayan aure.
Baki da matsala. Duk da dai na san ke ba yawan club kike ba. Ba wata matsala ce da ke ba. Matsalar ki dai ɗaya ce, bai wuce yawon a fita a je a sha askirim da sauransu ba. Ko?
Idan na shiga gida, zan sanar da Baba. Ina fatan dai ba da nisa za a sa bikin ba. A'a, ko akwai matsala ne?
A'a, ba matsala. Baby da Allah ina so in nemi wata alfarma a wurinki. Amma dan Allah na san dai ba lalle ni ke da ba, amma dan Allah kake ce a'a.
Zuciyata ta ɗauke ka a matsayin abokin rayuwa. Ka ɗauka ni na zama kai, kai ka zama ni daga yanzu.
Baby, da Allah ina so mu yi auren sirri.
What?
Ka san abin da kake faɗa kuwa?
Na sani baby. Akwai wanda bana so su san na yi aure ne shi yasa.
Kawai ka fito ka faɗa min tsoron matanka kake ji.
Ai yanzu mace ɗaya ce da ni, ɗayar kuma zaman 'ya'yanta take.
Idan na fahimta amaryarka ce kenan ta gaban goshi. Ina son irin wannan game ɗin. Yana burge ni. Na amince. Amma ni ta ɓangare na ba zan iya ɓoye ma kowa ba.
Na amince. Amma ki daure da Allah ba sai an yi shagalin biki ba, saboda bana so hotuna su fita.
Kar ka damu kawai. Ka je ka fara shi.
Akwai gidana da nake huta, ina ganin zan aje ki a can. Yanzu zan je in fara ƙoƙarin yadda za a samu kuɗi yadda za a yi bikin cikin kwanciyar hankali.
Shikenan. Mu je ka ajiye ni sai na karɓar maka wannan kuɗin.
Kin dai ki gaya min inda za ki karɓi miliyan 1 nan ko?
Kaga, idan baka so kawai ka sanar da ni.
A'a, ina so.
Fauziya.
Na'am baba.
Don Allah ki yi haƙuri. Dama rashin fahimta ne ya sanya muka ga laifinki.
Ai babu komai baba. Komai ya riga ya wuce. Ni ma har na yi wa mai nasara magana ma na ce ya dawo da matarsa saboda kin ga akwai zuri'a a tsakaninsu.
Fauziya, ai dole ne ya dawo da ita. Tunda a matsayinta yanzu tana da 'ya'ya, waye zai riƙe mashi waɗannan 'ya'ya?
Kenan ya maido ta?
Eh mana. Ai na kora shi, na ce ya je. Ni ko na tabbata na san yanzu haka ya je gida.
Baba, ko dai a ƙaro miki naman nan ne?
A'a, ina laifi. Allah ya miki albarka, wannan ma ya isa. Na gode.
Yawwa, ya kamata a ce ki wa mai nasara magana akan lamarin gidansa.
Kin ga, ki ƙyale shi. Ba na so in rinka shiga lamarin gidansa. Saboda shi ma yanzu ai ya zama uba.
Kuma fa haka ne baba. To shikenan, bara na koma, na san kina gama cin abincin nan. Zama zaki yake lazuminki.
To kuma me za a yi? An ci an ƙoshi sai a lazumi mana a roƙi Allah Ubangiji.
To.
Na gode sosai. Na gode. Ke, wannan yarinya ce. A gidan nan ke abin da kika ga dama. Wallahi in ba ita ba. Wallahi.
Ba dan kai ba, ba dan kai ba, da ban zo ba. Ba dan kai ba Allah, da ban zo ba. Ya sarki na.
Maga kayan na ninke miki.
Yau dai an yi abin arziki. To ki je ki buɗe durowa ki saka su. Yau dai kun yi fashin makaranta.
Kuma uncle gobe in muka je zai iya zamewa.
A'a, insha Allahu ma ba zai dake ku ba. Ina Fawaz yake?
Yana ɗakin su ya ce in fita bacci zai yi.
To shi kenan. Je ki buɗe ki saka min zan je in yi muku girki sai ku ci ku tafi.
Na rasa komai, duk wani gata Allah ba na samu. Amma bani da damuwa, na san kana.
Kai jama'a, wai ina Fauziya ne har yanzu bata zo ba?
Ai ni na fi so duk abin da za ku yi ku yi maza maza ku gama, kun san ba nisa nake yi ba.
Yanzu za ta zo Himma, wakila wani abin ne ya aji. Yawwa, ga ta nan mata taho.
Ta ina?
Ga ta nan.
Ku yi haƙuri don Allah, na bar ku tun ɗazu kuna jira na ko?
Kinga, ba wannan ba, zo mu je mu binne abin nan mu huta a wuce wurin. Himma, ka haƙa mana ramin da za mu binne abin nan?
Ramin me?
Haba kai kuwa Himma, ai da ka haƙa mana ramin tun da ka ga mu duk mata ne.
Ba da ni ba, sa lallan kaza. Ku je ku sa kayan ku da kanku, ba ruwana.
Shikenan. Zo mu je.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. Salima, fasawa kika yi?
Inna lillahi, mun bani mun lalace, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Ba dan kai ba, ba dan kai ba, da ban zo ba. Ba dan kai ba Allah, da ban zo ba. Ya sarki na, majibancin lamarina, mai gyara komai Allah ya gata na. Bani da kowa, bani da komai, sai ikonka da yake kare ni cikin gidana. Na rasa komai, duk wani